Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu kuma da sake saduwa cikin wannan shiri na zauren 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Voice, a inda muke tattauna muhimman abubuwa na ci gaban al'umma, kana kuma da ƙoƙarin gano hanyoyin da za a maganta wasu matsaloli da suka addabi al'umma. To, a tare da ni a wannan makon akwai Comrade
Haruna Kabiru Wakili.
Da Comrade Ne muku barka da zuwa wannan fili.
Salisu Mubarak Muhammad.
To, akwai abubuwa da dama da suka faru a cikin wannan mako. Ɗaya daga cikinsu shine batun nan na share bayanan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da kamfanin Twitter ya yi, wanda daga bisani kuma gwamnatin tarayya ta ɗau martani na doɗe wato yin amfani da wannan manhajar kwata-kwata a Najeriya, abin da ya jawo kace na ce daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma wasu ƙasashen waje. Kana kuma sai batun wato 'yan tada ƙayar baya wanda gwamna jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya garzaya zuwa Abuja, hedkwatar tsaro, domin yana neman tallafi, cewa jami'an tsaro sun sanar da shi bayanan sirri cewa akwai irin waɗannan ɓata gari sun shiga dajin Falgore. To, wanda kuma kasancewa idan Kano ta taɓu, duk kusan arewacin Najeriya ta taɓu, kuma inda ya nemi tallafi daga jami'an tsaro. Haka kuma idan da sauran lokaci za mu taɓo wasu batutuwan da suka shafi ci gaban al'umma. A karo na biyu, Comrade, ne maka barka da zuwa. To, kaji dai abubuwan da suka yi ta yamu da hazo a cikin wannan mako, kama tun daga ƙarshen makon jiya har ya zuwa wannan lokaci da muke ciki, inda wato kamfanin nan na Twitter ya goge rubutun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi dangane da 'yan Biafra, wanda ya jawo hankalinsu ne game da irin illar da take da tattare da yaƙin basasa, amma wannan kamfani ya share. To, ganin haka ita kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin ramuwar gayya, inda ta toshe wato wannan manhaja, ta haramta yin amfani da ita a tarayyar Najeriya, wanda idan ka duba ba ƙaramar asara za su yi ta kuɗi ba, ganin irin kuɗin da suke samu daga Najeriya. Kuma idan ka duba duk kuɗin da suke samu daga ƙasashen Afirka, na Najeriya shine kusan kashi 3 ma cikin 4. Sai kuma gashi wasu daga cikin ƙasashen duniya sun fito sun yi ca akan gwamnatin Najeriya cewa ai bai kamata ta toshe wannan manhaja ba. Haka kuma su kuma wasu gwamnoni waɗanda suke gwamnonin adawa ne na jam'iyyar PDP da kuma wasu na jam'iyyar APC sun nuna cewa ai abin da aka yi ba daidai ba ne. Haka kuma ka san har ta kai cewa a majalisar wakilai ma ana tattaunawa game da batun, inda wani ɗan jam'iyyar adawa ya kira da ɗauki mataki, kuma bai samu dama ba daga shugaban majalisar wakilai. Kuma wannan ya sa 'yan jam'iyyar PDP a majalisar suka tattare nasu suka fice daga zauren. Ya kake ganin wannan al'amari?
To, kamar yadda ka koro wannan shimfiɗa ƙwarai da gaske game da abin da ya faru a tarayyar Najeriya na wato shi mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ya wallafa wani jawabi kamar yadda kai bayani, kuma wannan jawabin wato yana da alaƙa da tsaron ita wannan ƙasa wadda wato ita yake mulka, kuma 'yan Najeriya sun zaɓe shi saboda shi wannan babban aiki. Farko abin da shugaban an zaɓe shi yake fara duba shine tsaron dukiya da rayukan mutane, wanda su ne kusan a farko cikin aikinsa, domin sai da rai da lafiya kuma mutum dukiyarsa tana nan, ba wanda yake zuwa ke afka masa ko ya masa barna, sannan dukkan wani abu da zaka shimfiɗa na raya ƙasa zai zauna. Idan babu wannan, babu wani abu da zai tafi. To, a matsayinsa na shugaban ƙasar tarayyar Najeriya da aka zaɓa har karo biyu, a bayan ya karɓi bayanai daga hukumomin tsaro a cikin wannan ƙasa, ya yanke hukunci na bayan ransa ya ɓaci a irin abubuwan da suke faruwa kusan kodayaushe, har ma mutane suna zargin shugaban ƙasar da jan ƙafa.
Wato ya ƙi yin komai
Ya ƙi yin komai, duba da irin rashin tsaron da yake ta'addabar wannan ƙasa. Wato yakan yi wato Delay kafin ya ɗauki wani mataki da 'yan Najeriya Yakan yana yin jinkiri kafin ya ɗauki matakin da ake ganin ya kamata ya ɗauke shi domin wato tabbatar da tsaro da kuma dukiyoyin mutane a cikin wannan ƙasa.
Wato yakan yi jinkiri.
A shugaban ƙasa ya fito ya yi magana mai ƙarfafa gwiwa ga duk mutumin da yake son ita wannan ƙasa, na cewa wa'annan mutane tsageru da suke so su addabi tsaron Najeriya, za a yi musu bayani da harshen da suka fi ji, suka fi ganewa, suka fi mutuntawa a gurinsa. Wato wannan kalami ya sa su wannan shafi na ita wannan kamfani na sadarwa ko na kafar yada zumunta na duniya ya goge wannan kalami. Kuma kar ka manta cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ba shine shugaban ƙasa na farko da shi wannan kamfani wato ya goge bayaninsa ba, har ma ya haramta masa sake wato buga wani kalami ko kuma sa wani wato zance da yake ganin nasa ne. An yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kusan ma an haramta masa shi hayata hayata, har ba mu san lokacin da za a iya dawo da shi ba, saboda irin kalaman da yake fitarwa. To amma 'yan Najeriya suna ganin cewa shi kalamin shugaban ƙasar a tarayyar Najeriya bai ma kai kalamin da wato shi tsohon shugaban ƙasar Amurka yayi, Donald Trump ba, har ma da za a iya cewa an haramta masa, kuma ana ganin kalamin ba wai na razani ba ne ko kuma na firgita wasu mutane ba ne.
kuma Kuma wancan lokacin an zaka duba za ka ga shi shugaba Trump na Amurka a wancan lokaci, ai kaga ba wasu ƙungiyoyi ne da suka taso suke barazana ga harkokin tsaron ƙasar ba irin waɗannan kalaman. Amma wannan an ka duba za ka ga ƙungiyoyi ne waɗanda kuma suke suna kashe ma jama'a har da jami'an tsaro. Shi yasa shugaban ƙasa ya ɗauki wannan mataki.
Eh, to ai shi shugaban ƙasa yana tsammanin cewa shi wannan kamfani zai fara duba ko zai mutunta wato tsaron kowace irin ƙasa da yake gudanar da al'amuransa a ciki. Shi yasa shugaban ƙasa baya tunanin ma in yayi wannan maganar cewa akwai wani abu da wani kamfani wai zai yi wani ɗauki mataki, saboda shi yana ganin shugaban ƙasa responsibility sa ne, ma'ana wajibinsa ne, akan haka aka zaɓe shi kamar da na faɗa, dole sai yayi wannan. Shi yasa ina kyautata tsammani ita kanta fadar shugaban ƙasa wato ta cika da ɗimbin mamaki cewa ma har ma akwai wani kamfani da zai fito ya ce ma ya shafe wato wani kalami na shugaban ƙasar da ba shi da aiki, wanda sai dai tabbatar da tsaro a ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka. Domin ka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke kai kawo ba ma ka tarayyar Najeriya ba, har ma da sauran wato ƙasashe na Afirka suke waye Najeriya wajen ya tabbatar da cewa wannan ƙasashe sun zauna lafiya.
To ba ka gani abin da
ganin cewa kamfanin ya kamata ya duba wannan, yana ganin cewa maganar Najeriya ta zauna fa da tsaronta shine shi kansa ci gaban kamfanin.
To ba
kamfanin duk wata riba da yake samu a tarayyar Najeriya, shi a zaton shugaban ƙasa da kuma mutanen da suke dafa masa, idan mun cire a bakinsa za mu ci albasa, yana ganin kamar cewa sai fa da Najeriya tana zaune kalau, kuma Najeriya tana dunkule, sannan shi wannan kamfani zai iya yin operation ɗinsa, zai iya gudanar da al'amuransa yadda ya kamata ya gudanar da al'amuransa domin ya samu kuɗin da yake tsammanin zai samu. Domin don haka ake tsammanin an kafa kamfanin don riba aka kafa shi. Kuma kamar yadda ka faɗa, babu wata ƙasa a duk faɗin Afirka da tafi Najeriya yawan mutane, kai babu wata ƙasa ta ƙarfata a duniya da tafi Najeriya yawan mutane. Saboda haka in dai akwai wata ƙasa da ta kai Najeriya yawan mutane, to kaga lalle kuwa Najeriya tana da kishiya ta fuskar wato riba da duk wani kamfani yake tsammanin zai samu. To idan ka duba duk wani wanda ya kafa kamfani a duniya, tabbas idan sai yana kan Najeriya domin samun dukiya. Domin saboda haka shugaban kasa yana ganin wannan abin da ya ma har ma da kare kamfanin domin sai Najeriya ta zauna lafiya kamfanin zai ci riba kamar
Kuma mutane da dama sun yi ta kukan cewa ai Nnamdi Kanu ya sha wallafa bayanai ma waɗanda suka fi waɗannan har muni, har kuma su 'yan ƙungiyar IPOB, amma ba taɓa sharewa ba.
Eh, to ai shine ma har kamfanin da suke nuna cewa su ba su ma san shugaban kasa Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya ne, amma sun san Nnamdi Kanu dan tawaye ne. Kuma yana ƙoƙarin cewa duk yanda za a yi ƙasar ta dare gida biyu, kuma tana fuskantar mawuyacin hali ta fuskar tsaro, kuma an ga inda yaransa kullum yake zuga su, yake angiza su, yake musu allurar doki ta babu gaira ba dalili wajen sa afkawa hukumomin tsaro na tarayyar Najeriya da dukkan wasu kadarori na tarayyar Najeriya.
suna kashe jama'a,
Ni game da 'yan Najeriya suke da ra'ayin cewa idan da akwai mutumin da ya kamata Twitter ta fara dakatarwa kafin shugaban kasa, suna ganin ya kamata da dakatar da shi a wato Nnamdi Kanu da Najeriya kusan take cikin masa da kusan cin amana kasa, domin abubuwan da yake yi kusan na cin amana kasa ne.
Kuma babu wata ƙasa, ko da Amurka ce, inda shi wannan kamfani aka kafa shi, da shugaban ƙasar Amurka zai yarda cewa ya ƙyale shi mai kamfanin Jack Patrick Dorsey da sauran mutanen da suka kafa kamfanin, ya ƙyale su su ci gaba da wato taɓa masa tsaro a ƙasarsa. Ba wani shugaban ƙasa da zai yarda da wani kamfani ya masa wannan aikin. Yadda ko da a baya ana zargin cewa shi kansa kamfanin, wato kusan shi mai kamfanin ɗan jam'iyyar wato a Democrat ce da shi a shugaban ƙasa Joe Biden na yanzu Da yake mulki, domin tuna ya ba da kuɗaɗe ma maƙudai na zaɓen da za a yi a dubu
Na yanzu, eh. Yaƙin a wajen yaƙin neman zaɓe.
Ya ba da kuɗi, ba tattun kuɗaɗe, ya taimakawa ita kanta wannan jam'iyyar domin ta samu ta kai shugaban ƙasa Donald Trump ƙasa. Ya ba da kuɗaɗe sosai. Saboda haka ana ganin cewa kusan abubuwan ma akwai siyasa a ciki, domin abu ne a fili, ba ya ɓoye ba, tunda gashi nan dan jam'iyya ne da sauransu yayi wannan da to mutane suna ganin cewa akwai alaƙa wannan. Ko shi shugaban ƙasa Joe Biden da aka ba kuɗi, idan wannan kamfani zai barazana ga tsaron Amurka, abin da suke kiransa Homeland Security, ba na ji shugaban ƙasar Amurka zai yadda ya ci gaba da bashi dama ci gaba da gudanar da al'amuransa da sunan neman kuɗi a ita wannan ƙasa, domin dukkan ɗan Amurka, duk abin da zai yi ko a gida ko a wajen Amurka, sai ya tabbatar da cewa yana wato wakiltar Amurka ta fuskar tsaro.
tsaron ƙasar,
A ko a ina yake, sai ya tabbatar da tsaron Amurka shine farko a ko a ina yake. Wannan sharadi ne nasu. To ba na ji akwai wani mutum da zai musu taba musu wannan, duk yanda suka kai da saninsa ko suka kai da mutunta shi, ina tabbatar maka da cewa za su taka masa birki, domin ita Amurka kowa ya sani ƙasar ce a gaban su, kuma institutions ɗin da suke Amurka sun fi dukkan ɗaiɗaikun mutane ƙarfi, sun fi individuals ƙarfi. Saboda haka institution ake fara karɓo, ake fara kallo kafin ɗaiɗaikun mutum. Kuma karka tuna, Najeriya ba ita ce ƙasa ta farko da ta dakatar da Twitter ba. Kuma akwai ƙasashe da yawa kamar irin su Iran, wanda suna fuskantar su ma ƙalubale irin wannan, musamman lokacin da tsohon shugaban ƙasar Iran yana kai, a Ahmadinejad. Ƙasar Najeriya ce ta farko a ƙasashen Afirka ma da ce wannan ba, domin akwai Egypt, ita ma ta haramta wannan. A ita saboda majority ita ana ganin ta fi karkata da goyon bayan 'yan tawaye a cikin ƙasar sama da gwamnatoci. Duk ƙasashen da na lissafa maka, Twitter tana operating a gurin, tana aiki a gurin, amma idan ka dubi goyon bayan da suke bayarwa, sun fi ba da goyon baya ga wanda suke ƙalubalantar gwamnati ta ƙasa sama da su kare muradun wato shugabancin ƙasa. Duk wannan gurin da na gaya maka. Saboda haka duk wannan shugabannin da kake gani na wannan ƙasar suka haramta Twitter a wannan lokaci. Duk da haka mutane suna ganin ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato ɗan ciza yana busa, saboda na gaya maka alaƙar shi ne Twitter da shugaban ƙasa Joe Biden da kuma ƙasar Amurka. Kuma ƙasar Amurka dole za ta yi magana da wasu ƙasashe da kace sun yi magana, dole za su yi magana domin
Akwai ƙasashe kamar kusan ƙasashen Turai sun yi magana.
Ai dole za su yi magana, saboda idan ka duba ita kanta Twitter nan da take ƙasar Amurka, ai ƙasar Amurka tana amfana da ita Twitter. Saboda haka dole A suna amfana mana, tunda na gaya maka ai yanzu mutanen da ya ba aiki a Amurka ai amfana ce.
Kamar ta kaka.
Domin idan ka duba, ba wai ƙasa ce take ba da aiki ba, gwamnati take ba da aiki a Amurka, kamfanin ne. Mutanen da suka kafa kamfanin nan mutane ne da suka shekara 40. Shekara 40 da wani abu suke wanda suka kafa Twitter ɗin nan. In ka zanta ka dinga shekara 44 ba. In ka duba yadda da kafa ta, ban ka duba lissafi wadan 2026 ya kafa ta.
Da 16.
Wannan har ta wannan ƙarfin da ta yi. Har aka kawo wannan matsayin da aka kawo. Saboda haka idan ka duba za gani kusan yara ne suka kafa ta, kuma ƙasar suna mata generating kuɗi. Domin Amurka na samun kuɗi da wannan kamfanin.
Da ƙasashe daban-daban.
Da ƙasashe daban-daban. Saboda haka Amurka tana kallon ba wai an taɓa masu kamfanin ba ne, a'a, an taɓa ita kanta Amurka zaman ta lafiya, domin wa'annan mutanen da suke samun kuɗi da ita ya dace da su idan ba a samun kuɗin. Saboda haka dole shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai yi magana domin an taɓa su, domin harka ce ta diplomasiya. Kuma na san shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar da aka ce Najeriya ta ba da wani condition cewa idan Twitter tana so ta ci gaba da gudanar da al'amuranta, dole ne sai ta bi ka'idodin ita wannan ƙasa, domin kowace ita ƙasa tana da ƙa'idodi. Na san shugaban ƙasa ya dakatar da ita ne temporary, ba permanent ba.
Eh, dama haka gwamnati suka
faɗa. Gwamnati ta faɗa. Kuma abin da yasa gwamnati ta dakatar da ita ba wai tana so ta haramta Twitter ba ne gaba ɗaya ko a haramta yin ta gaba ɗaya ba. A'a, ana so wato ita wannan kafa ta gane cewa Najeriya fa ƙasa ce da take da dokoki.
Kuma mai yancin gashi.
Kuma mai yancin gashin kanta, domin ba wai Najeriya ba extension ba ne na Amerika ba. A'a, Najeriya ƙasa ce mai yancin kai da take zaɓen shugaban ƙasa, ke wakiltar mutanen ƙasa. Saboda haka Twitter, ki zo mi agreement da ke bisa dokokin ƙasar Najeriya, ki cigaba da mu'amalar ki. Amma ga interest ɗin Najeriya wanda ba ma compromise ƙasa. Ba ma yadda a taɓa mana shi. Duk wanda ya taɓa mana shi, ko ɗan ƙasa ko ɗan wajen ƙasa, Najeriya tana da yancin da za ta ɗauki mataki game da shi.
Kuma Najeriya ta kai munzalin da shi wannan social media din da kake ganin ta, in ka dubi category mutanen da suke yin ta, ko kuma in ka dubi mutanen da suke yin ta, zaka ga mutane da yan shekaru na su suka fi cin moriyarta. Kuma idan ka duba zaka gani majority security duniya yanzu yana cikin barazana, idan ka dubi yadda su wannan social media suke wannan, domin akwai lokacin da Hillary Clinton ta fitar da wani sanarwa take cewa ma wai ina gaskiya take akan yaɗa wannan abubuwan da suke fitowa, war on truth, yaƙi akan gaskiya. A ta kai munzalin da an kasa gane gaskiya saboda kowa zai ɗauki abin da ɗansa ya watsa labarin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
abin nan ta
Kuma kowa shine alƙalin kansa, shine shugaban kansa, shi zai gaya kansa ya ji. Ba wani mutum da isa ya tare shi, domin an ce me yana da yanci ya yi wannan abin da yake yi. Saboda haka baka isa ka tare shi ba, baka isa ka ja kunnensa ba, ba zai komai ba. Najeriya tana ta ƙoƙarin yadda za ta yi regulation, yadda za ta sa wasu dokoki da za su to harka. To abin da Najeriya za ta yi, ina ba ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya da minista na information da shi kansa na digital economy, Dr. Ali Isa Pantami, cewa yaran nan da suke wannan harkar, kowace jiha a duba yaran da suka fi amfani da Facebook da Twitter da sauran da su Instagram da sauransu, domin duk harkar security duniya yanzu tana kan wannan gurin. Kuma duk barazanar da ake wa security tana gurin. Shi yasa cyber security aka ba shi muhimmanci yanzu a duniya, saboda anan ake komai. Gwamnati za ta iya ware mutanen da suka fi amfani da ita.
Ba ga har jami'an tsaron musamman ake ɗauka ba yanzu, ana horar da su game da
Ana horar da su game da wannan. To ba ma jami'an ka horar da su ba, yaran da suke wannan ai sun fi ka horar da jami'an muhimmanci.
Saboda su sun riga sun lakanci abun sosai.
Sun riga ai su ne product na age na abin da muke kiransa digital age. Digital age nan da kake gani, product ɗinta, by product ɗinta su ne irin mu. Saboda haka gwamnati sai ta identify, ta gane mutanen da suka fi operating wannan guraren, ta dinga shirya musu seminar, ta janyo su jiki. Minista, shugaban kasa ya turo minista ya ziyarci kowace jiha, ya zauna da wannan yara, a identify ɗinsu, a kira su. Kowane yaro an sani, ba wai wani ne zai kashi ba. A kamar da ake siyasa, a yayin ka yaro na shi ma iya, a kawo ɗana shi ma iya. Ba wannan tsarin da Allah muke so ba in Najeriya tana so ta serious business. Ku je kun san su, kowa yana tweeting, kowa yana magana a Facebook, me yake faɗi? Sai a duba nauyin abin da yake faɗi, content, abin da ake nufi da content.
Wato irin rubuce-rubucen da
Rubuce-rubucen da yake da abubuwan da yake, a duba muhimmancinsa. Saboda haka a zuwa zauna da shi. Shugaban kasa lalle ya kwamiti na gaggawa ya zo ya zauna da shi, domin wallahi in ana son tsaron Najeriya ya zauna lafiya, ina gaya maka ni a fahimta da sai an bi wannan hanya. Zo ya zauna da su a town hall meeting, ya zo ya gana da su.
Kuma town hall meeting din, kamar yadda ka faɗa a baya, ba wai gwamna ya zo ya zaɓo wanda yake so.
Ba gwamna ya zaɓo wanda yake so ba, ko a bar 'yan siyasa zaɓo wanda suke so ba, a'a.
San sun iya sa rai.
Shugaban ƙasa, na san Dr. Isa Ali Pantami, inda Allah ya masa baiwa da sanin harkoki irin na kwamfuta da sauran abubuwa, a ba shi dama a ƙarƙashin sa a yi kwamiti. Kwamiti ɗin nan ba wanda za a tuntuɓa a ciki, yaran nan suna nan suna tweeting, suna nan suna Facebook, kowa an san shi. A bi pejin kowa, ta haka za a zaƙulo kowa a kira shi a waya. In an kira shi a waya, a fitar da sanarwa cewa za a zo jiha kaza, misali za a zo jihar Zamfara ko za a zo jihar Kano. Saboda haka kowanne a tuntuɓe shi ko a turo mai letter da email ɗinsa. Lalle ana gayyata sa ya zo wannan taro. Idan ya zo wannan taron, a tattauna shi ya fahimci muhimmancin Najeriya ta zauna lafiya a wannan gurin. Ya fi dokar wannan doka da Najeriya za ta sa. A'a, a janyo su a jiki, su ma a shigar da su su yi aiki don cimma muradin tabbatar da Najeriya ƙasa ɗaya da kuma 'yancin Najeriya, domin su kansu suna son Najeriya, amma saboda shugabanni kansu Ba ɗauke su da muhimmanci ba har yanzu, saboda mutanen da suke mulkin Najeriya wanda suka shekara 60 70 ne.
Ba ɗauke su saboda da su kuma ba ɗauke su da muhimmanci ba.
Amma yanzu security sun fara alerting ɗinsu, sun fara wayan masa da kai irin damaging da irin wannan yaran za su yi wa security Najeriya. Saboda haka ka zaunar da su, ka janyo su jikinka. Kar ya zamanto ana ware su, gwamnati tana nisa da su. Ka zo ta zauna da su, a gaya musu muhimmancin abin, a janyo su, gwamnati ta ba su role. Ma'ana ta ba su wani gurbi da ya kamata su cike. A nuna musu muhimmancin su ma suna nan, a janyo su jiki, a ba su dama a Najeriya.
Ba wai a gayyace su taron ba kawai da bayan
A ba su dama, ba gayyace su taron an tashi kenan ba. A ba su dama su yi aiki, gwamnati ta yi aiki da su wajen cimma muradin ƙasar. In aka yi wannan, ina tabbatar maka sai ka nemi wanda zai yaɗa labaran ƙarya ko ya ɗauko abin da ya faru ana kashe-kashe na shekara 10 da ta wuce ya dada shi sai yanzu ake yin sa ko kaza da sauransu. Wannan ƙwararru yara ne da suka ƙware. In gwamnati ta yi wannan amfanin, ina tabbatar maka da cewa kowa yana kishin Najeriya. Amma mutane suna ganin cewa akwai wasu 'yan Najeriya da ake ganin su ne 'yan Najeriya, su ba 'yan Najeriya ba ne. Akwai mutanen da suke cin gajiyar Najeriya, su ba sa cin gajiyar Najeriya. Kuma kowa yana da basirar da Allah ya masa da zai ba da Najeriya gudunmawa. Ya rage ga gwamnati ta gane wata irin basira Allah ya mutum sai amfani da shi, ba sai mutum ya zama criminal ba, ya zama mai barazana ba sannan a dinga bi ana kama shi. Ai kafin mutum ya zama yana barazana da tsaro, ai gwamnati ta san shi. Ina security na farin kaya, ina suke?
Duk mutumin da na gaya maka yau ya tashi a Najeriya ya fara wannan abin a Twitter ko a Facebook ko ina ne, musamman Facebook, billahi la ilaha illa sun san shi, kuma za su iya kama shi yau. Amma wai ake barin mutum sai ya zama criminal, kuma an san matsalar da yake ciki, an san abubuwan da yake, sai ake tarawa da gangan ana kauda kai, sun zama bala'i da za a zo a ce za a zo a yi maganin abu bayan mutum ya zama abin da ya zama. Ai mutum a hankali yake farawa, duk mutumin da zai fara
Kuma yayin da ya riƙa kuma shi ma ya daɗa koya wasu.
Ya koya mutu, abin ya watsu, wai sannan kake so ka ce zaka tare? Ni ban san wani irin aiki da irin wannan ba. Amma idan mutum daga ya soma ya fara, an fara ɗaukar layi, an gane shi, an kira shi, an zauna da shi, an nuna masa muhimmanci kamar da na gama gwamnati in ta bi wannan tsarin, ina tabbatar maka da cewa kowa yana kishin Najeriya kuma gwamnati za ta gana ka. Amma matasan nan da suke wannan harkar a Najeriya yanzu, su suna ganin kamar ba 'yan Najeriya ba ne. Wasu tsofaffi sun zo Najeriya sun ɗare kujerar mulki, sun ce yadda suke mulki 1960, yadda suke mulki 1990, yadda suke mulki 1970, haka nasu yanzu. Bayan yanzu kana digital age, kana information age, kana information era. Duk wannan abun da shi minista na digital economy Ali Isa Pantami ke yi yana da kyau, muna yaba masa. Amma ka sako kasa kai identifying wannan yaran, wannan matasan da kake ganin suna da ilimi akan harkar nan, kuma kai ma ka sani, kuma ka ba gwamnati shawara a matsayinka na kai ma matashi ne da ka samu wannan damar kake wannan aikin. Kamar yadda aka yi national ID card, aka zo kai samar da hanyoyin da 'yan Najeriya suka ci moriyarsa, kowa ya gama akan lokaci. Mutane ana korafi, aka daina korafi. To ka ba gwamnati shawara ta zo ta yi wannan aikin. Ka san ko matasa, abinda ake kiransa including din da kuke magana, lalle a including kowa a cikin tsaron Najeriya, lalle a including kowa a cikin sustainable development din da United Nations ake magana, kuke cewa za ku taimaka mata. Ku zo ku sa matasan a ciki. Ai kun san hanyar da za ku sa su, amma ku daina son zuciya, kuna koma gefe kuna zama kuna ce mana kuna aiki a tarayyar Najeriya. Me kuke yi?
To masu kallon mu, ana tare da gidan talabijin na Standard Voice a inda muke tattauna a cikin shirin zauren 'yan jaridu, wanda an ji yadda Comrade Mubarak ya ɗau zafi dangane da batun toshe kafan nan ta Twitter da aka yi a tarayyar Najeriya da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin a shawo kan matsalolin tsaro da ake fuskanta a wannan ƙasa. To Comrade Wakil, na dawo gare ka. Kaji mutumin ya cinye kusan lokacin. To kai aka hangi wannan al'amari ne?
So farko dai abin da muka gani, idan wannan abu da ya taso, ya taso ne ga waɗanda ma ba su yarda da Najeriya ba, wanda wasu daga cikin Ibo muna ganin cewa dama suna wannan. Kamar yadda ka faɗa cewa akwai hannayen 'yan siyasa, saboda suna ganin buƙatar su ba ta biya a wannan dunkulalliyar Najeriya ba. So ni ba wannan ya fi bani mamaki ba, ba wannan ya fi bani takaici ba. Abin da ya fi bani takaici shine a cikin Hausawa namu, ko dai dan alaƙa ta siyasa ko kuma ta ƙiyayya da ake wa shi wanda yake kan kujera, sun manta yanzu abin da suke yi akan abin da duk mutumin da kusan bai goyi bayan abin da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka ba, za mu iya ɗauka cewa kamar ya ci amanar ƙasar Najeriya ne, saboda an wulaƙanta ita kujerar da yake kai.
Kuma duk da cewa idan mutum kafin ma ya buɗe shafin sai ya faɗi bayanansa.
Sai ya ba da bayanansa waye shi.
Waye shi.
Kuma akwai wani tick da suke yi na blue. Duk wanda ba VIP ba ba sa masa. Shi sun masa ai. Wanda sai ka zama babba, wani babba a ƙasar ka ake ma wannan tick ɗin na blue. Wanda ko kwamishina, kana kwamishina a jihar ka, ba lallai ka samu wannan abun na blue na ai ma tick cewa kai VIP ne a social media. Amma an masa.
Wato kai jan wuya ne.
Eh, jan wuya ne. Amma a ƙasar nan tamu Hausawa musulmai wai suke ɗauka suna cewa ai Buhari bai yi daidai ba, ai kaza kaza. In fact, saboda ƙiyayya taka da kake da shi, mu yanzu, ni yanzu misali in ka ɗauke ni personally, kusan dukkanin wasu policies, wacce manufofin gwamnatin Buhari, duk ban yarda da su ba. Amma wannan abin da aka yi cin mutuncin Najeriya aka yi, kuma abin da Muhammadu Buhari ya yi, ya yi daidai. Kuma a irin wannan ake gane cewa kai ɗan ƙasa na gari ne ko kwa kai ma ɗin
Irinsu ne.
Irinsu ne, zaka iya shigewa cikinsu. Domin duk mutumin da yake ɗauka ya ma ci mutuncin shugaba Muhammadu Buhari akan yayi wannan abin, to insha Allah ina gaya maka zai iya shiga cikin 'yan ta'addancin da muke yaƙi da su. Kuma ko a can ƙasar ƙabilar Ibo, ai akwai waɗanda su ma ba sa jin daɗin abin da ake yi, kuma suna Allah wadai da abin da waɗannan su 'yan IPOB ɗin suke yi da kuma 'yan Eastern Security waye suke cewa network.
Kaga dukkaninsu suna condemning ɗinsu, kaga kenan ba duka bane. Sannan 'yan sandan da ake zuwa a je a kashe, ko wajen da ake zuwa a yi ƙona, ai 'yan uwansu suke ƙona, ba namu ba, kamar sha faɗa a baya. So kaga Najeriya
Kuma kaga daga wancan lokaci a cikin watanni 7 sun ƙona sama da ofisoshin hukumar zaɓe guda 40. Kuma duk jami'an nan da suke aiki, an ka ɗauke na sama, za ka ga duk mutanen su ne.
Mutanen su ne.
Kuma a matakin ma ƙaramar hukuma, ai mutanen nasu ne, ba na
Nasu ne. Kamar yadda in ka zo INEC ɗan mu ta nan, misali Zamfara, ko ka je ta Kano, ko ka je ta Katsina, duk mutanen mu zaka gani. Ai haka aikin yake, saboda aiki ne wanda ake so a yi da community. Da haka dole sai an ɗauki community, wanda suka san yankin, wanda suka san wajen.
Waɗanda suka san
Yanzu ka kashe mutum, wani ya shekara 20 ana bashi training, kawo ka kashe shi rana ɗaya, kaga kai wa Najeriya illa.
Kuma kai wa iyalinsa.
Yawwa, kuma kaga wannan ya bada sadara cewa wa'yansu suna magana cewa ai tunda in dai haka ne, in akwai wani kaso da ba a samu dama a yi zaɓe ba, shikenan za a zo a yi zaɓe. Ya kamata kawai a ba shugaban ƙasa dama ya wuce. Kaga wannan su suke ba kansu dama da cewa in ma shugaban ƙasa kuke nema, harka ake dimokuraɗiyya, harka ta ake
Ta abin nan, kuma dole kuma sai kun nemi goyon bayan wani ɓangare.
Haka. To don haka idan muka ɗauko kan social media ɗin, kamar shawarwari da shi kuma ya bayar, akwai shawara da ya kamata, abinda Saudi Arabia ta taɓa yi akan BlackBerry. So akwai, ya kamata Najeriya ta yi wani sashi ta tura mutane, yara zakwakurai, gashi nan kullum ana fito da su a irin abin da ya shafi social media ɗin da harkar zamani.
Zamani.
Suna fitowa da result mai kyau, ka ɗebe su ka kai su ƙasashen waje su ƙara wani training ko su ƙara wani Digirin.
samun horo.
Sai ka zo ka kafa center da za ta ringa tace dukkanin wani labari da za a saka ma a ƙasarka.
irin waɗannan
Ya kamata a ce akwai wasu wanda za su ga content ɗin, kuma ko in Hausa ne, in Ibo ne, kowane yare ne, kai yi abin gunduma gunduma. Misali gundumar Kano ma a raba ta, misali local government 44 kamar yadda muke da shi. In Zamfara ne, a raba kamar local government kaza da ake da su. Idan Katsina ne, a raba kamar local government 23 da suke da shi. An aka yi haka, aka samu aka abin nan, zai zama ana controlling ɗin abin da mutane za su iya posting da abin da ba su iya ba, tunda abin nan is easy. Yanzu misali da nake da page wanda nake da shi na tsofaffin ɗalibai na makarantar Bayero University, idan na ga dama, sai abin da na ga dama za a yi mun posting a page na. Abin da ban ga dama ba zai ko ka yi posting ba wanda zai gani, saboda ban bashi dama ya wuce ba. To ya kamata a cikin yarjejeniyar da Najeriya za ta sa tsakaninta da waɗannan kamfanonuwa, ya kamata su karɓi wannan damar.
da waɗannan ƙasa,
Najeriya ta zama ita ce admin na Facebook, ita ce admin na Twitter, ita ce admin na abin nan. Duk da za a ce ai za ta iya fidda labaran da ba za ta bari labaran da yake na adawa da ita ba ya fita. To sai a ba mutane dama su yi appeal. Idan Najeriya ta hana ka kai posting, kai appeal ga Facebook, ka ce wannan abin bai kare ka'idojin da yake na Najeriya ba, amma ni na yi na adawa ne ga gwamnati, don haka ina ganin damar cewa ya kamata a bani dama wannan post din ya wuce. Idan ita Twitter ko Facebook ta ga yayi daidai, sai ta tura Najeriya cewa to, based on wa'annan ka'idojin, duk da ke Najeriya baki ba shi dama ya posting ba, mu mun ba shi dama. Idan kuma kuna da wani korafi, kuma kwa iya rubuto mana korafi. Ta haka, duk da abin yana da wahala, ta haka zai rage wannan bala'in da muke gani yana tunkaro mu. Saboda yanzu social media tana ɗaya daga cikin abin da take, kamar yadda kuma ya faɗa, take haddasa rashin tsaro a tattare da mu. Saboda yanzu ko a yau na gani cewa an ce an ƙona wasu motoci a waje kaza, an ƙona da dabbobin mutane kaza da waye. Yanzu mutanen mu banda sun yi hankali sosai, abinda malaman mu suke yi na faɗakarwa ana abin nan
Kaga abun ya faru ne tun makonni, amma sake da shi
amma ana ƙara ɗauko shi a dawo da shi, sai a ce wai yau ya faru ma. To kaga wanda sai ka ga cewa inda aka yi musu abin kuma yanzu sai su zo su samu ƴansu wanda suke ba ruwansu, musamman abin da yake ba, sai a fara kashe-kashe. Kaga illar social media kenan, kaga illarta. To don haka gaskiya abu ne wanda ya kamata a mu mai da hankali sosai. Shi yasa kuma su mutane, musamman matasa 'yan uwana, ke gaya musu tsofaffin nan da kuke bi ba mafita ba ce. Yanzu ya kamata lokaci yayi da za ku tashi da kanku ku karɓi shugabanci, domin ba za su iya gane abin da yake ciki ba gaba ɗaya. Saboda kamar yadda Kwamar ya gaya ma, ba age ɗinsu ba ne, ba su taso a cikinsa ba. Kai ku ka taso a cikinsa, ka yi ƙarfi, ka san Dabaru da waye. Yanzu duk abin da ɗan zamanin ka ya zo da shi, kallonsa kawai za ka kai magance shi. Amma wayannan ba za su iya ba. Don haka muna ba mutane shawara a wannan lokutan da zai so na zaɓe, matasa ku shiga jam'iyyu, ku daina kwaɗayin kuɗi, ku je ku ƙwaci jam'iyyu, ku ƙwaci mulki da ƙarfin tsiya. Yawan nan shine ku, kuma kuna da shi. Kusan kaso 70 na mutanen Najeriya matasa ne.
To wannan
Amma kaso 30 ɗin nan su suke mulkar ku.
To wannan ya kawo mun gabar da kai mun wani tuni da kake da ka san Allah ya ji rai marigayi Janar Sani Abacha yana shekara 54 ya rasu.
Haka yake.
Kaga tun kafin ya zama ya kai 50 ma ya karɓi
gama komai, ya karɓi ƙasar.
Ya karɓi ƙasar. Kuma an ga irin rawar da ya taka. Kuma a ranar Talatan nan da ta gabata, wato Ya shiga shekara 23 Ga mahalicinmu.
Ya cika shekara 23. Koma ga mahaliccin.
To muna fatan Allah ya ji kansa da sauran magabatanmu.
Amin, amin.
Amin.
Muna mai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma abubuwan da ya ba za mu taɓa manta da shi ba. Kuma ya taɓa gaya maka wani abu cewar duk rashin tsaro, idan ka ga ya wuce awa 24, to akwai sa hannun gwamnati a ciki. Which means ko ibin wannan abin da yake faruwa suna Nnamdi Kanu, akwai sa hannun mutanen su.
Amma ni duk da ke ba jami'in tsaro bane, ban yarda da wannan kalaman ba.
Ga
Saboda abin da ya sa, ai kaga yaƙin basasa da aka yi, ai da shi a ciki aka yi yaƙin basasa, kuma yana cikin gwamnatin. Kuma wata nawa aka yi? Wata 30 aka yi, ba kwana 3 aka yi ba.
30 aka Eh, amma ai ana ma maganar irin wannan ƙananan masu tada ƙaryar baya. Shi fa wancan lokacin da aka yi yaƙin basasa, ka tuna, mutum ne guda shine gwamnan wajen ya yi tawaye.
To ai da ita Ai da ita wayan ai gaba ɗaya, ai kamar yadda yanzu 'yan yankunan ne suke abin nan din.
Komai yana hannunsa. Amma Haka.
An ka duba duk yanzu duk abin da ake yi, su shugabannin nasu sun fito sun ce abin
Shine abin da shine dama magana da zan yi. Rashin fitowa su Allah wadai da wannan abin. So muna ganin gaskiya abu ne mara daɗi, kuma abu ne yake nuna cewa suna da hannu a ciki. Wannan for that, kaga abin da suka jawo Najeriya, wannan kaskancin da suka jawo Najeriya, ba za mu taɓa manta da shi ba. Kuma muna gaya musu duk wata buƙata da suke so da ita, kamar yadda kuma ya faɗa a wajaje da dama, mu ma mun sha faɗa cewa ita haɗewar Najeriya da ka ganta a haɗe ba son Najeriya bane ko 'yan Najeriya, so ne na Ingila da ƙawayenta, su suke amfana haka. Duk da cewa sun zo yanzu suna goya wa'annan baya, amma ba suna nufin ta rabu ba, don suna zubin ta rabu, wallahi cikin 'yan kwanaki za ta iya rabuwa din. So muna so mu gaya musu kar su bari ana amfani da su a inda bai kamata ba. Wannan social media, kamar yadda muka faɗa a baya, so ya kamata matasanmu mu ringa amfani da ita inda ya dace. Ana neman kuɗi, yara suna nan sun zama billionaires
A ƙasashe daban-daban.
A ƙasashe daban-daban, idan ka yi amfani da ita inda ya kamata.
Amma ba ta hanyar sata ba.
Ba ta hanyar sata ba, hanya ta halal. Idan ka yi amfani da ita da inda ya dace, kana zaune zaka zama wa zai zo ya amfani da kai ya sa ka a ɗan tawaye?
Ina.
Ya je yanzu kaga wanda aka kama a cikin wannan Eastern Security Network ɗin, wanda aka kama na ƙarshe, yana faɗa cewa wani ne ya jawo shi, kuma yana ganin cewa akwai shi talauci a tattare da shi, an mai abin nan za a Roman baka, za a bashi kuɗaɗe kaza kaza, ya shiga.
Roman baka.
Sai da ya shiga ya ga abun ya zama haɗari. Shi wannan ogan nasu wanda ake kira Dragon, wanda shi ma an kashe shi, ya ce in ya fita sai ya kashe shi, da ya ga zai fita. To kaga ashe talauci ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Eh, yana taka rawa wajen ya jefa ka.
Ɗauki abun nan.
To wannan social media din, datan ₦10,000 in ka siya, akwai abin da in kai zaka iya samun ₦10,000, zaka iya samun 20,000, wani zai kai zai samu 100,000 ma. Kuma wallahi abu ne, ciniki ne na halal.
To masu kallon mu, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu daga gidan talabijin na Standard Voice. Wannan ya kawo mu gabar da a cikin wannan mako wani gwamna, wato gwamnan jihar Imo, ya fito fili ya ce duk rikicin da ake fama da shi a Najeriya da sa hannun 'yan siyasa.
Ya ka kalli wannan magana tasa?
Eh, to ai wannan kasan sanannen al'amari ne, gaskiyar magana. Kuma mu ma mun sha faɗa cewa 'yan siyasa hana Najeriya ta zauna lafiya.
Wai magana ce daga bakin ɗan siyasa kansa.
Kuma shi kaga ɗan siyasa ne, tunda zababben gwamna ne.
Kuma ya yi sanata.
Jam'iyya mai ci. Kuma tsohon sanata ne. Kaga ko ya cancanta ka kira shi ɗan siyasa, cikakken ɗan siyasa, tunda yanzu gwamna ne a jihar. Kuma yake gaya maka su 'yan siyasa, yana ciki ba. Yake gaya maka su 'yan siyasa su suke cin amanar ƙasar nan. Su suke cin amanar ƙasar nan, domin talaucin da kuma da ya magana, ai an ƙi yadda matashi a Najeriya ya arziki. Ka san dalili? Saboda a daga amfani da shi. Duk wannan yaran da kaga suna fitowa suna bin Nnamdi Kanu, talauci ne.
Allah, haka ne.
Ka je ka duba 'yan siyasa sun nawa aka danna musu biliyoyin kuɗi, gwamnati ta danna musu, sun riƙe daga su sayan su musu cewa ana ba su suna rikewa. Kullum sun zuga yaran su su dinga jin haushin sama ba ta bayarwa. Ai talauci ne, shine matsalar da muke fama yanzu. Ka zo arewa, abin da yake faruwa kenan. Wasu 'yan siyasa sun haɗa kai sun talauta mutane. Ittifakin da aka yi fa shine matashi a tarayyar Najeriya a yanzu baya samun abin da ya haura ₦50,000 a wata in yana da aikin yi. Kuma daga shekara 18 abin da ya zuwa 40, ana aka tsaye da shi, 50,000 kada zai iya samu. Yana da iyali, ba mamaki akwai iyayensa a ƙarƙashinsa, amma 50,000 zai samu.
Wani ma mata biyu.
To ya za a yi wannan mutumin ka ce ba zai zama ɓarawon waya bai kwaci waya? Ya za ka ce wannan ba zai fashi ba? Ya za ka ce wannan ba zai zama bandit ba? Ya za ka ce wannan ba zai zama kidnapper ba?
Wannan fa mai aikin
Ya za ka ce wannan ba zai bi Nnamdi Kanu ba?
Wannan fa mai aikin kenan.
Wanda fa da yake aiki ne ke samun 50,000 ba ta isa sa, dole ya je wancan aikin domin me yayi me ya complementing wannan kuɗin da yake samu, don ba zai ishe shi ba. Ina kuma ga wanda baya aiki, kankat kenan, matacce kenan. Ka zo kansa wanda shi baya iya generate ₦1 a tarayyar Najeriya bayi. Kuma mun sha faɗa. A tarayyar Najeriya bai ga mutum ya kai shekara 40 ya rage garinsa ya shiga N-Power. Shekara 40 N-Power ta riƙe shi a tarayyar Najeriya.
₦30,000.
Manyan 'yan Najeriya, ka je ka taimakon da Najeriya ta musu tun tana 'yan shekara, yanzu kafa da Janar Sani Abacha har ya mutu shekara 50.
54.
Kuma wani mukami ne bai taka ba? Ya zama shugaban kasa ba shekara 54, shekara sanar na shugaban kasa, bayan shekara 54 ya cike mutu. Ya kamata manyan 'yan Najeriya da 'yan siyasa ku kan gaskiya. Ni ina siyasa, amma ba na sha'awan siyasa irin ta wannan mutanen.
Gaskiya ne.
Wallahi ban taba sha'awa ba. Kuma wallahi akan in bi mutum ɗaya saboda Najeriya, billahi lazi Allah, gwaran mu Najeriya ƙyale ka kowa yake. Ba wani mutum da zan bi saboda son zuciya san ƙyale Najeriya ba kai saboda wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda a ilimin da ne, dan kankanin ilimin da ne, ya gaya min cewa kai individual gwaran bi institution da kai, domin institution zan mutu, zan mutu, zaka mutu, institution tana. Kuma za ka haifi aya, zan haifi aya, mu za su gaje ta.
Gashi nan mun gani iri da yawa kuma.
To amma dan me muke sata kuɗin ƙasa? Dan me muke barin wannan ɗinmu a cikin talauci da rashin ilimi, mu kwashe kuɗin? Kuma kullum akala gwamnati a ce gwamnati ba ta komai, ta sako kuɗin, wasu mutum uku sun kwana da kuɗin. Har yanzu kasa kasai ake fa a kotuna da EFCC da waye sauransu. An kasa kulle mutanen nan fa, a kulle su permanently an kasa, bai fi tsirari aka iya kai kotu ba.
Wasu ma bayan kotun ta yanke musu hukunci, a zaga ta bayan gida a ce an wanke.
A zaga ta bayan a ce an wanke, sun fito. Haka ba ake rayuwa ba, za su kulle ba saboda kuɗin da yake hannunsu. Kana jin fa abin da yake faruwa fa fi sabilillahi a ƙasar nan. Kuma ya za a yi ba za ka ga insecurity ba? Gwamna dole ya faɗi wannan, domin bari in gaya maka, gwamna yana da privilege ɗin da ni ban da shi, yana da damar da ni ban da ita, domin ni ba gwamna ba ne.
Wace irin dama?
A security report ɗin da ake bashi.
Wato irin bayanan da jami'an tsaro
jami'an tsaro suke bashi, wanda sai wanda yake kujera za a iya bashi, zai je cancanta bashi. Ya ga giftawar 'yan siyasar da suke haɗa mu rikici a jihar, ya gani. Kuma ba jihar sa bace, duk Najeriya ne. Duk Najeriya da kaje ka gwamnonin nan da sanatocin nan da duk 'yan majalisar nan da wannan Najeriya ta taimake su, ba fa iyayensu ba ne, na sha faɗa.
Kuma yawancin su 'ya'yan talakawa ne.
Ne iyayensu suka mutu, nawa suka bi musu sagada? Da Najeriya fa suke arziki. Da Najeriya, banda Najeriya, na gaya maka dukkan su ba su je jami'a ba. Najeriya ta kai ka jami'a, ka yi karatun da kake takama kai da shi, ta kai ka ofis, ka sace kuɗin, ka haramta na bayan ka. Wannan wani irin cin amanar ƙasa ne. Babu cin amanar ƙasa fa da yafi wannan abin da muke ciki. Kuma duk wannan rashin tsaron da kake gani, wannan abin bai janyo maka ba, wani abu ne. Duk wannan Nnamdi Kanu da yaran nan suna abin suna ihu, wallahi talauci ne. Wallahi bai kamata su bi shi ba. Idan an musu aikin da ake musu, yaran nan an raba su da talaucin da ya kamata, ba za su yi ba. Mutum ne ya kai shekara 40 ba shi da abin da zai yi, shekararsa 40, ko iyali bai yi ba a Najeriya.
Kuma ko da ya samu aikin ma bai fi shekara 20 ba.
To ta je ta bincike mana. In ka ba mutum aikin gwamnati a wannan lokacin, ka ga shekara nawa ne zai ritaya?
Shekara 20.
Haba.
Masu
Wannan manyan, wani irin zalunci kuke wa Najeriya ne? Wani irin cin mutunci kuke wa Najeriya? Wani irin cin amana kuke wa Najeriya? Kuma kuce ba za a faɗa ba.
To bari an ƙyale ka kaɗan sha ruwa.
Haba, abin yayi yawa.
To bari an ƙyale ka.
Wallahi tallahi ina kallon wannan abu hakuka nake wa ƙasar nan. Hakuka nake wa ƙasar nan saboda majority matasan Najeriya Majority shekarar 40 ba wanda ya samu naira ɗaya, ba wanda ya samu wani abu a Najeriya. Kai, mutum ya fito ya san inda zai je a shekara 40 a Najeriya bai sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai a wannan ƙasa kake son ka samu security? Ya kamata su gaya shugaban ƙasa gaskiya. Bayan da za a yi Najeriya ta samu security, kana da matasan da suka yi shekara 40 ba sa komai. Dole su bi inda muka su dinga ihu. Yanzu ka dubi wancan shi ma ɗayan.
Sunday.
Sunday ɗin nan da yake gurin Yarba, ka dubi yadda Yarba suke bin sa. Saboda 'yan siyasa sun talauta su. Su gani suke yi ya zo zai cece su, kamar wani annabi aka aiko musu zai cece su, saboda yana faɗa da gwamnati, saboda abin da 'yan siyasa suke gaya musu gwamnati sai ba ta bayarwa. Gwamnati ba ta yi, mu ma marasa yadda za mu yi da ita. Kuma kai idan ka ya makance, in ka je gidan sanata, kujerar da kake hawa kai ka san ta, haka mutu wata ba za ka sake hawa irin ta ba in kawo ta gidansa.
An ya baka kawo.
Ya baka dama kenan.
In ya yadda kawo, ka shiga gidan ma ka ganta kawo.
Ai kana kasa alai.
Ina motocin ba da suke hawa Abuja ba irin ta suke hawa a jihohinsu ba su.
Ina gaya ma.
Saboda kar a gane level ɗin kuɗin da suke da shi. Ƴaƴansu ba sa yarda su shiga cikin ƴaƴan talaka a gane. Ka je ka ga ƴaƴansu kula kula, ba sa Najeriya, ba sa Najeriya. Kuma wai wannan ƙasar ce wai jami'an tsaro da wannan da sauransu ake ta ihun wai ƙasar ta samu tsaro, bayan ɗan siyasa ya sata, ana zargin ya raba da jami'in tsaro, ya bayi nasa dan ya shiru ya ci gaba da gaban bayansa, yana kare shi, yana bayan tsaro. Na gaya maka, majority ana zargin mace amana fa ake ba tsaro a Najeriya. Na daɗe ina faɗa wannan. Wannan mutanen da kake ganin suke faredin kansu a shugaban ƙasar Najeriya, shugabannin ƙasar Najeriya, majority su sanatocin da waye da sauransu, wasu daga ciki ana zargin, billahi lazi, duk mace amana ƙasar nan ne. Domin wa'annan yaran, in ka ba su ilimin da ya kamata ka ba su, idan kuɗin da gwamnati take saukowa daga sama yana zuwa yana taɓa su, billahi lazi majority mutum yau ko kama hannunsa kake cewa ya laifi, billahi lazi ba zai ba. Ka zo ka riƙe hannunsa ya laifi, wallahi ba zai laifi ba. Ya ci ya ƙoshi, ya sa sutura mai kyau, ya shiga gidansa na kansa, ba fa ya arziki ba, ya samu abin da bature ya kira basic necessities. Basic necessity, ya samu gidan kwana, ya samu sutura, ya samu yan mota ko mashin ya hau nasa na kansa. Dududu ya mutu bai bar komai ba, amma ya samu irin wannan abin, ƴaƴan da yake da su ya iya kai su makaranta. A Najeriya fa ba matashin da zai iya maka wannan abin. Majority matasan da za su iya maka irin wannan abin sai kalilan wanda suka samu dama, wanda ko iyayensu 'yan siyasan nan ne, ko 'yan iyayensu 'yan uwan 'yan siyasan nan ne, da kake ganin su da kullum suke tare biliyoyin kuɗi. Ka je ka duba, an ce mutum ya declaring asset ɗinsa a Najeriya, har tsoro yake ji.
Saboda kada ya
Kar ya faɗa abin da ya mallaka, saboda a mutsiyaci ya zo gurin. Ai mutanen da suke zaɓa su, ku talaka, ai kun san wanda kuke zaɓa, ba su da komai kuke zaɓa su, kun sani.
To masu kallon mu, ana tare da zauren 'yan jaridu daga gidan talabijin na Standard Voice, kuma lokaci ya fara nuna mana halin nasa. Amma kafin mu sallama da masu sauraro, yana da kyau, comrade, mu taɓo batun nan da muka yi magana a kansa tun da farkon fara shirin, inda muka ce gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya garzaya zuwa Abuja domin neman ɗauki na ƙarin jami'an tsaro, ganin cewa akwai wasu ɓata gari sun shigo dajin Falgore. To ya kai kalli wannan al'amari?
To, a kamar yadda ka sani na sani, tarayyar Najeriya mun shiga wani irin mawuyacin hali. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya daɗe yana ƙoƙarin ya tare wannan matsalar ta tsaro a ɓoye, wanda mutane ba sani ba, ba lalle kuma a fito a yi mutane bayani ba a irin halin da ƙasar nan take ciki. Ya daɗe yana wannan famar, domin kai ba sai an gaya maka ba, ni ba sai an gaya min ba. Duk mai hankali mai ilimi, jihohin da suke kewaye Kano, wasu daga ciki za ka suna fama da rashin tsaron nan sosai. Amma har yanzu a ce maka wa'annan rashin tsaron nan bai hauro Kano ba, kai ka san ai kana da ai tambaya. Katsina tana ciki, Zamfara tana ciki, da sauran gurare, ga jihar Kaduna, wanda da Kano ka san minti nawa ne kashe Kaduna, ko awa nawa ne kashe Kaduna. Ka ji ko wannan ita ma tana fama da rashin tsaron nan. Kai ka san Kano kuwa a dajikan nan, kamar da ya gaya maka dajinan Kano ana yana cewa yan bandit sun kewaita. Ka san ko ya daɗe ya ga duk ƙoƙarin da zai ya gama yi, shi sai ya tafi Abuja headquarter tsaro, ya gaya musu halin da yake ciki. Shi ba matsayinsa na gwamna ya iya abin da zai iya yi. Saboda haka ku taimake shi, ku kama ɗauki, ku kawo ɗauki, saboda idan Kano ta tafi, kamar inda bayanin da kai a Kano, majority kasuwannin da kake da su wanda ba sama da su a Najeriya suna jihar Kano. Wanda ba ma a Najeriya ba, akwai kasuwannin da na Afirka ne a jihar Kano suke. Duk wani ɗan kasuwa da yake takama, ka je ka duba a kasuwa, ba da jihar Kano yake takama ba, da jihohin da suka kewaye jihar Kano da kuma ƙasashen da suka kewaye Najeriya, kamar irin su Chadi da su Kamaru da Nijar da sauransu.
Nijar.
Da su ake cinikin. In kai ciniki na sati har sati ta dawo ma, baka buƙatar wani ya zo sai kayan ka a jihar Kano. Idan Kano ta tafi, kamar abin da ka faɗa, babu arewacin Najeriya, arewacin Najeriya babu ita. Shine magana da ake yi. Matsalar duk wannan guraren da gani, Katsina rashin tsaro ya taɓa ta dan zauna lafiya. Idan Kano ya taɓa da ta babu ita. Ni na je gaban Babban jami'in tsaro a jihar Kano ya gaya min cewa abin da yasa duk jami'in tsaro baya so a taɓa Kano, yace wallahi kana tashin Kano, yace babu arewacin Najeriya. Yace duk arewacin Najeriya da kake gani, yace billahi allazi la ilaha illa Kano ce. Dole gwamna ya wannan kukan da ya gaya shine matakin ƙarshe da zai iya ɗauka. Dole ne kuma a kama ɗauki. Kuma na ji daɗi ya yi magana da ɗan Kano wanda shine a chief of naval staff ne yanzu na Najeriya.
Na sojan jirgin ruwa.
Gambo, eh, sojan jirgin sama. Ya yi magana da shi, yana cewa ma akwai navy da za su zo Kano domin su tallafa gwamna da sauran jami'an tsaro da za su zo su tallafa gwamna da sauran abubuwa da sauransu. Kuma kan gwamnan ya zo, ka tuna, sai da ya magana da jami'ansa na security da suke jiha.
Kuma ka san a baya an yi Kuma a baya an yi ƙoƙarin kafa ma har barikin sojoji a dajin.
Ba je shi kadai ba, akwai shawarwari. A dajin da sauransu. To wannan abubuwan yake so a samar da su, saboda kana taba Kano, kana taba Kano, ka rasa arewacin Najeriya. In ka rasa arewacin Najeriya, ka rasa Najeriya. Domin me? Population din da kake da shi, majority mutane da suke zaɓe, adadin mutane da suke zaɓe daga arewacin Najeriya suke.
Wato
Kuma ka san ƙuri'ar da Kano take iya bayarwa mutum ya ci zaɓe a tarayyar Najeriya. Yasa ka ga na gaya maka 'yan siyasa suke ta sintiri a jihar Kano, amma bala'in da 'yan Najeriya suke ciki, majority da matasa da abin ya fi taɓawa. Domin na gaya maka duk matsalar tsaron nan matasa take fi sha'awa, domin matasa ne 'yan bandit, matasa ne kidnappers, matasa ne 'yan Boko Haram. Sannan matasan nan da suka shiga cikin wannan abubuwan, matasa 'yan uwan suke kashewa majority. Sai yasa idan ka je Maiduguri yanzu, ka je sauran gurare, zaka ga majority wanda aka kashe mazajensu aka masu, zaka ga yara ne zaurawa, wannan matasan mata ne. Su ne in ka je IDPs nan haka zaka dinga ganin su, abin tausayi, wata 'ya'ya biyu, wata ɗaya ɗaya, wata 'ya'ya uku, wata 'ya'ya huɗu, mijin ya tafi ya bata ita kaɗai, bata san ma yadda za ta yi da su ba. Masifar da ake ciki a Najeriya, takaicin da ake ciki a Najeriya, idan shugabannin ba su gaya kansa gaskiya ba, sun haƙura da sata, sun haƙura da cin amanar ƙasar. Duk abin da aka aiko ka daga federal government yana taɓa mutane zahiri.
Wato kowa ya san cewa an aiko.
Ya san cewa an aiko. Masifar da ake ciki, matasan nan da suke cikinta, matashi ya shiga bandit ya kashe ɗan uwansa, matashi ya zama kidnapper ya sace ɗan uwansa, matashi ya zama ɗan IPOB, ya je ya farwa matashi ɗan sanda ɗan uwansa ya kashe shi a police station. Manyan nan na sama sun setting matasa a cikin bala'in da mu taɓa ganin irinsa ba a tarayyar Najeriya.
Gashi nan irin yan banga da suwaye duka su.
Yan banga, in ka je harkar jagaliya, ka je ofis, mutum ya zauna ya jira ka ka fito daga ofis, za ka ga matashi ne. Takaicin da ake ciki a tarayyar Najeriya ya wuce duk inda kake to duk abin da zaka faɗa ya wuce. Gwamna Ganduje ya tike, wallahi ya tike, ya kai matsayin da shi kenan. Idan baka taimaki jihar Kano a cikin halin da ake ciki ba, wallahi tallahi ina gaya maka masifar da za a shiga mu san irin ta ba. A yanzu nake gaya maka, domin na gaya maka matashi ba shi da gaba a tarayyar Najeriya, ba a yi masa tanadi ba, ba a taimake shi ba, an mai da shi abin amfani. Yadda za ka yi amfani da rigar ka, in ka sa ta ka cire ka ajiye ta, in ka ga ka wanke ta saboda ka sa ta gobe ne, shi yasa za ka wanke ta. Duk matashin da kaga an bayi kuɗi yanzu saboda ya je ya sai kayan maye ya sake sha ne, saboda aikin gobe, a fita operation din gobe da shi, ya sari mutane ya tafi aikin kenan. Duk matashin da kaga yana jin daɗi majority a jihar sa, wasu gwamnoni suna yawo da shi, zaka gani sara zuwa
To, a gurguje, lokaci ya fara yi mana abun nan ɗin.
ya kashe musu mutane ko ya sari wasu mutane daga ciki ake ba dama ko IOSA ko ai wani abu daban da sauran abubuwa da ake wa mutane.
Na ga
Ya kamata a dinga ɗaukar matasan da suke da hankali, matasa su taso sun riƙe ƙasar su. Duk ƙasar da ta ci gaba, matasa ake targeting, su ake ginawa.
Su ake gina, su ne manyan gobe.
Su ne. In baka gina matashi ba, ba zai yi ba.
To kuma Red, kaji mutumin ya sake cinye mana lokaci a wannan ɓangaren, kuma gashi Gaddafi ya fara nuna mana. A gurguje, minti 2, me zaka ce game da wannan batun tsaro na dajin Falgore da wanda gwamna ya buƙata?
To, a gurguje dai muna fatan insha Allahu a yanda Boko Haram ba ta yi tasiri ba a Kano, muna fata insha Allahu haka zai kasance a wannan ma, domin mutane matasan Kano an sani ko da ana kuka rashin aikin yi, kusan zai wahala ka samu mutumin da baya wani abu, wata sana'a. Wannan ya taimaka wajen lokacin da aka zo da Boko Haram matasa ba su karɓe ta ba. So muna fata yanzu ma muna kira kuma ga matasan cewa kada su karɓa, domin idan 'yan jiha ko 'yan gari suka karɓa, to shine fa abin yake zama matsala sosai. Amma mutukar matasa suka ƙi karɓa, suka yadda da zaman lafiya, to Allah da muna ganin cewa za a murƙushe abin. Duk da mun samu labarin cewa akwai rahotanni na sirri da aka samu cewa akwai irin sababbin unguwanni ma da suke ta shigowa suna siyan wajaje. So please, mutane, musamman dillalai.
Mun sha faɗa kamar lokacin da aka kama wayannan 'yan kidnapping a nan wajen wannan unguwar tamu kwanaki wanda aka kama har da mace. Kaga mun sha faɗa, mun gaya musu irin tsare-tsaren da ya kamata.
Ko waɗanda aka kama a masallaci.
Eh, a banda ma wanda aka kama a masallaci. Wannan kafin su ai mun yi shiri ma.
Su na masallaci ka san 'yan Boko Haram ne.
'Yan Boko Haram ne. Su kuma waɗannan kidnappers ne wanda suka kama wani mutum wanda ya amince da su, wani ɗan kasuwa a Kwari. Ka manta wanda muka yi tattauna?
Ta da wannan, eh.
To mun ba da shawarwari a wannan shiri cewa yanda ya kamata dillalai na filaye da masu ba da haya ya kamata su yi. Ya kamata ku ringa sanin mutum daga ina yake, kuma ku san 'yan uwansa na ainihi kafin ku kawo shi. Domin kaga lokacin da aka kama, jami'in mai yada labarai na 'yan sanda ya faɗa cewa duk wanda ya ba mai laifi waje ko bai sani ba, ba shi da hanyar da zai iya fita.
Ko da dillalin ne.
Eh, ko da dillalin, dama ai dillalin ne.
Da kuma mai gidan shi ma kansa ai.
Yawwa, da mai gidan. Kaga za a rushe gidan, za a abu nan. To don haka muna kira ga wayannan mutane su kula, mutane su kula da tsaro. Kuma shi yasa a wannan kundin tsarin mulki wayansu suke ta cewa ana ta magana cewa ya kamata a bawa masu unguwanni da dakatai da wannan mataki a constitution da za ya kamata a ce suna taka wata rawa musamman wajen kawo tsaro. So don haka ya kamata mu yi aiki da masu unguwanninmu da dakatanmu da hakimanmu wajen ba su bayanai, in ma ba za mu iya ba jami'an tsaro ba, don a sauri a zo a magance wannan abun. Domin da ba bayanan sirrin ma sai sun fara illa sannan gwamnan zai sani. Amma yanzu kaga Allah ya taimaka ya sani kuma ya je ya kai kuka. Kuma muna kira ga ita federal government, Allah ta taimaka ta kawo mana ɗaukin da ya kamata, tunda kamar yadda aka faɗa, in an taɓa Kano an taɓa Northern Nigeria. In ka taɓa Northern Nigeria, ka taɓa Nigeria. Kuma kan taɓa Northern Nigeria, ba Northern Nigeria kaɗai ka taɓa ba, ka taɓa some part of West African countries. To don haka muna fata insha Allah wannan abun ba zai nasara ba. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya sa mu gama lafiya. Salamu alaikum.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a wannan lokaci, domin lokaci ya mana halinsa, sai kuma a kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Don haka madadin Comrade da kuma Comrade
Salisu Mubarak Muhammad
Haruna Kabiru Wakili,
sai kuma jagoran shirin Ibrahim Tinau da Ibrahim Balarabe, kana kuma da Samira Ibrahim Dosara, sai Gaddafi Jibrin Timbau da ya ɗauki hoto, ni kuma Ibrahim Musa Gwazo nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.